A dangane da batun tawaye da su Idrisa Madaki ke kan yi yanzu haka a jamhuriyar Nijar, an aike musu da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa wadda aka ja hankalinsu da su gaggauta ajiye makamai tare da rungumar sulhu domin a ciyar da ƙasa gaba. Kamar yadda muka samu wata buɗaɗɗiyar wasiƙa daga shafin dandalin Abu Zaid ɗan Nijar, wanda ya aike ga wannan ƙungiya ta 'yan tawaye ta su Idrisa Madaki, inda a cikin rubutun ya fara da cewa: Idrisa Madaki, da kun ji tsoron Allah kan wannan aikin naku na tawaye, wannan tawaye wanda bai da dalili na zamantakewa balle na addini. Ku rasa abin da za ku yi wa tawaye ko gwagwarmaya a kan shi sai dimokuraɗiyya, wadda a can baya kana cikin waɗanda ke kan gaba wajen zagin shugabannin dimokuraɗiyya tare da cewa ba su da adalci kuma azzalumai ne da dai sauransu. A Nijar dai kaso 99 na mutanen cikinta musulmai ne, sannan sojojin ƙasar ma musulmai ne kaso 100nsu baki ɗaya, sannan suna azumi suna sallah. A wane dalili ne za ku yi tawaye ko kuma ku yaƙi al'ummar musulmi? A matsayinka kuma na musulmi, ka sani muna tunatar da kai da ka ji tsoron Allah. A ƙarshen wannan hanya kunya ce da kuma nadama da ƙasƙanci. Ƙarshe wannan da kake tare da su, su za su yi maka kisan gilla. Wannan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce da aka aike wa Idrisa Madaki, tsohon ɗan kwamedi wanda ya ɗauki makamai yanzu ya shiga yin tawaye da gwamnatin jamhuriyar Nijar, inda har suke sanar da irin galabar da suke ci a kan sojoji a cewar su. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka tsare mu ka kare mu daga yin aikin da na sani. Amin summa amin.